Taimaka ma 'yan uwa ba ƙaramin falala yake da shi ba. Matsalar da muka samu kanmu a ciki shine galibin mutanenmu sun zama ƙananan mutane. Shi mutum mai karamci baya duba baya, baya waiwaye, man sagir baya ji wai wane yayi gulmanka, wane ya maka kaza. Ƙaramin mutum ne yake waiwayawa. In ka wuce waje, ai ka wuce. In yayi gulmankan, in ka bashi 10,000 bai zai karɓa ba ne? Zai karɓa. Shi mutum mai daraja bayi kallon wadda za su yi hulɗa, kansa yake kallo. Ƙaramin mutum ne yake kallon wadda za su yi hulɗa da shi. Kai kanka da ka kalla, ina ka wuce wajen, eh, bai wuce ka bashi kyautan wannan abun ba, eh, kar shi ka kalle shi. In ka ce mutane da ka kalla kafin ka kyautata mu'amala da su, ba da ka yi mu'amala mai kyau da su ba. Ba da ka yi mu'amala mai kyau da su ba. Kuma akwai hikima ta Allah da ya haɗa ka dangantaka da su. Ƙannanka ba takarda aka baka fom ka cika ka zaɓe su ba. Kawai ka tashi kaga wane wanka ne, kawai ka tashi kaga wane baffanka ne, kawai ka tashi kaga wane kawunka ne, wacce yarka ce. Ƙannanka ba fom ka cika ka zaɓe su ba, kawai kaga an haifi wane ƙaninka ne. Ashe akwai hikima da yasa Allah ya haɗa ku da su. Ka taimaki 'yan uwanka. Duk al'umma suna bukatan taimako. Shine abin da ayar take bayani a gaba, miskinai da fakirai da sauransu. Amma dai ka san wadda ya fi cancanta a aji na farko bayan iyayenka, 'yan uwanka, 'yan uwanka, 'yan uwanka. Kar a ce kana da wadata, kana da walwala, kanwarka ko yarka tana rayuwa a cikin kunci. Kar ka yadda da wannan, kar ka yadda da wannan. Duk gwargwadon abin da ka samu na za ka taimaki 'yan uwanka, ka taimake su, ka taimaka musu. Abin da duk ka samu dama ka taimaka ma 'yan uwanka na jini, ka taimaka musu. Ba a hana ka taimaka ma kowa ba in ya cancanta ka taimaka mishi, amma dai kar taimakonka ya fantsama a cikin al'umma, amma kuma 'yan uwanka ka manta da su. Jama'a muna fahimta? Wani motoci zai raba, zai ɗauki ɗin mota ya ba mu wannan, ya ce a kai mawa ne, ya ɗauki ɗin mota a kai mawa ne, ya kai kiɗin mu, ya ba da kiɗin mota a ba mawa ne. Akwai babbansa, ƙanin ubansa, ko mashin ɗin hawa bayi da shi. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa, yana faruwa. Yana daga cikin quality za mu zo mu yi magana a kai, da ko shugaba za ku tantance wadda za ku kaɗa makuri a ku dinga kallon ya yake kula da 'yan uwansa. Ƙarya ne wadda bai kula da wansa ko ƙanin babansa ba, kai ba dangin iya bana ba ka ce zai kula da kai. Ka yaudari kanka, ka yaudari kanka. Ku tashi tsaye wajen kulawa da 'yan uwanku na jini. Kar kana da wadata ka bar 'yan uwanka su tozarta. Kar kana da wadata ka bar 'yan uwanka su tozarta. Kar kyautatawarka ta ƙare akan al'umma, amma 'yan uwanka suna da buƙata kuma suna rayuwa a cikin kunci. Jama'a muna fahimta? Duk waɗannan ayoyi inda za mu yi ta kawo su haka da ka gani, Allah sai ya ce inna Allaha ya amuru bil adli wal ihsani, sai ya ce wa ita'i zil qurba.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Inna Allaha ya amuru bil adli wal ihsani, sai ya ce wa ita'i zil qurba. Kaga ya kawo ihsani, amma sai ya sake kawo kuma 'yan uwa makusanta. Karka yadda ka ɗan samu 10,000, ɗan 20,000, kana da wata ƙanwarka a ƙauye tana aure, cire 5,000 ka aika mata. Annabi ya ce abu biyu kai, kayi zumunci, kayi sadaka. In wa bare ka bawa kuma kayi sadaka.